Da fatan an wayi gari lafiya jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanan labaran duniya na wannan safiya. A jiya Juma'a wata wuta ko gobara kenan ta tashi a ɗaya daga cikin wuraren da ake adana mai a kudancin Najeriya, birnin Lagos kenan, kamar yadda za a ji a wannan labaran namu. A ƙasar Ghana kuma, yan adawa ne da dama ke zargin gwamnati da rashin shugabanci na gari a lokacin da ruwan sama masu ƙarfin gaske suka mamaye ƙasar ta Ghana. Za ku ji kuma cewa yanzu haka Tarayyar Afirka ta kira wani taron gaugawa kan aikin soji da take yi a Somaliya. Ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ji, wata gobara ta tashi a jiya Juma'a ɗaya daga cikin wuraren da ake adana mai a jihar Legas da ke kudancin ƙasar. Wutar da ta kunno kai a tashar makamashi ta Bono kenan da ke yankin Kwakwa da ke Olodi Apapa. Jami'an kwana-kwana a ƙarshen hukumar kashe gobara da ceto ta jihar sun samu nasarar kashe wannan wuta, sai dai mazauna wannan yankin da hukumomin jihar Legas sun shiga damuwa matuƙa bayan samun labarin aukuwar wannan ibtila'in. Ɗaya daga cikin tankuna ajiyar mai ne ya kama da wuta. Ko da yake babu wanda ya rasa ransa, lamarin ya haifar da damuwa saboda yankin na da rumbunan mai da sauran muhimman cibiyoyin masana'antu, inda za a iya cewa tashin wuta a wannan yankin ba ƙaramin barazana ba ce ga jihar ta Legas ga baki ɗaya. A Najeriya dai, ƙungiyar kare 'yan jaridu tana mai bayyana damuwa bayan samun labarin sace wani ɗan jarida da ake aiki da a shafin labarai na yanar gizo da aka sani da Secret Reporters, Stanley Ugabe. Rahotanni na bayyana cewa tun ranar Larabar ta gabata ne aka daina jin ɗuriyar wannan ɗan jarida, inda shaidu suka ce an hango mutane huɗu a cikin wata mota da misalin ƙarfe 6:30 na yamma ɗauke da makamai suka tilasta masa shiga wata mota kafin su yi gaba da shi. Ƙungiyar ta CPJ, ƙungiyar kare 'yan jaridu kenan, da iyalansa yanzu haka na ci gaba da tuntuɓa kama daga hukumomin tsaro daga kowane ɓangare domin samun labarin inda aka yi da shi. Gwamnan jihar Kano Abba Yusuf da babban murya yana mai kira ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar cewa babu abin da ya rage banda su gudanar da aikin su yadda ta kamata, akasin haka su yi murabus. Gwamnan ya ce hukumar ta ci gaba da nuna sakaci ko rashin sanin kama lidde tun bayan murabus ɗin tsohon shugabanta Muhuyi Magaji. Gwamnan ya buƙaci sabon shugaban Seri Hayya, wanda ya naɗa a watan Agustan 2025, da ya murabus idan ba zai iya sauke nauyin da ke kansa ba. A ƙasar Ghana, 'yan adawa ne ke ci gaba da zargin gwamnati da rashin shugabanci na gari a lokacin da aka samu ambaliya wacce ta yi sandiyar mutuwar mutane 37, ciki har da 12 a Accra a ranar Litinin 29 ga watan Yuni da ya shuɗe. 'Yan adawa suna sukar hukumi saboda gaza aiwatar da wasu matakan rigakafi waɗanda suka gaza a lokacin wannan ambaliya. Dan majalisar adawa Kojo Oppong Nkrumah ne yake shaida manema labarai irin sakaci da kuma rashin sanin iya aiki daga ɓangaren gwamnati. Sai dai zuwa wannan lokaci gwamnati ta ce babu abin da ya rage banda ta ci gaba da aiki.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Tarayyar Afirka ta kira wani taron gauga kan lamarin da ake ciki a ƙasar Somaliya. Somaliya na ɗaya daga cikin ƙasashe da Tarayyar Afirka ke da sojoji wanzar da rundunar wanzar da zaman lafiya. Kuma yanzu haka ta kira wannan taro ne bayan da Amurka ta sanar da cewa za ta dakatar da bayar da tallafin kuɗi a ɓangaren da ya shafi samar da tsaro a ƙasar ta Somaliya, ganin ta yadda aka kasa cimma wani ci gaba akan masu tayar da kayan baya a wannan yaƙi da ya ci ya cinyewa. Somaliya ta shafe kusan shekaru 20 tana fama da yaƙin masu da'awar jihadi da 'yan tawayen Alshabab waɗanda ke riƙe da madafan iko a wasu yankunan ƙasar gabaki ɗaya. Ofishin tallafawa da daidaita lamura na Tarayyar Afirka a Somaliya na da rundunar wanzar da zaman lafiya ko mai dafawa sojojin na Somaliya kusan 12,000. A cikin wata wasiƙa ce da Amurka ta aika wa ƙungiyar Tarayyar Afirka a 1 ga watan wannan watan Yulin da muke ciki, Amurka ta sanar da cewa za ta kawo ƙarshen wannan tallafi kuma ba da ƙaƙƙautawa ba nan da ƙarshen wannan shekara. Yanzu haka ƙungiyar Tarayyar Afirka na ƙoƙarin ganin za ta iya warware wannan matsala ko kuma neman waɗanda za su iya ba da wani tallafi nan gaba bayan ficewa Amurka. 'Yan adawa Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na kira da a gudanar da zanga-zanga kan tituna, alama ta dannawa shugaba Felix Tshisekedi birki a yunkurinsa na neman wani sabon wa'adi na uku da kuma tilasta masa yin murabus. Masu ruwa da tsakiya harkokin siyasar ƙasar na zarginsa da ƙoƙarin kawo gyara ga kundin tsarin mulki, wanda haka zai ba shi damar ci gaba da mulki fiye da wa'adi Biyu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadi. 'Yan adawa waɗanda suka fara kiran zanga-zanga a ranar Laraba, musamman a babban birnin ƙasar Kinshasa, sun ɗage kiran zuwa ranar 22 ga watan Yuli na wannan shekara. Afirka ta Kudu, dubban 'yan ƙasashen waje ne ke ƙoƙarin barin ƙasar a jiya Juma'a. Da yawa sun taru kusa da kan iyakar Zimbabwe, wanda yawan su ke ci gaba da ƙaruwa duk da cewa an samu tarin wasu da suka bar ƙasar a farkon tarzomar kin jinin baki bakar fata. A labaran wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon kafar Ghana ta yi kasa a gwiwa bayan da Colombia ta lallasa.